Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ɗan manzan Allah. Sai da Fadima salamullahi alaiha, lokacin da ta haife shi, sai ta gaya wa mahaifinsa Ali cewa ka sanya masa suna. Ai kuwa Imamu Ali ya ce, ai ba zan riga manzan Allah ba, manzan Allah shi ne zai sanya masa suna. Amma kamar yadda muka sani fa a shari'a, daman haƙƙin sanya suna yana kan uba. Uba shi ne ke da haƙƙi ya sanya wa ɗansa suna. Shi kuma Imamu Ali alaihi salam tarbiyyar manzan Allah ne, ba zai ɗaga ƙafa ba sai idan manzan Allah ya umarce shi, haka nan ba zai ajiye ba sai idan manzan Allah ya umarce shi. Don haka a nan aka sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ai an haifa maka babban jika. Manzan Allah cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin annuri ya shigo gidan Fadima alaihi salam, ya ɗauki wannan jariri yake cewa Allahumma inni u'idhuhu bika wa waladahu min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina neman masa tsari da kai da kuma 'ya'yan da zai haifa, ina neman musu tsari da kai daga wannan shaytani abin jefewa. Sai ya masa kiran sallah a kunnen dama, kamar yadda yake sunna an haifi jariri a yi masa kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iƙama a kunnen hagu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya yi masa aƙiƙa, wato yanka, abinda ake yanka wa jariri idan an haife shi, wato rago da ake yanka wa jariri. Cewa manzo Allah da kansa ya yanka masa wannan rago, da hannunsa ya yanka, sannan ya yi masa addu'a. Akwai addu'a da ake karantawa wajen idan ana yin yankan nan. Wannan kuwa za mu ga cewa a Usdul Ghaba ya rawaito mana cewa ai sammahun nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama hasanan. Manzon Allah sai ya sanya wa wannan jika na farko, babban jika nasa, sai ya sanya masa suna Hassan. Ya ce walam yu'raf hadha al-ismu fil jahiliya. A zamanin jahiliya ba a san wannan suna Hassan ba. A zamanin jahiliya ya ce ba a sanya wa mutane suna Hassan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yayi masa wannan yanka ya raɗa masa suna, sai yake karanta wannan addu'a lokacin da yake yanka masa wannan rago, yake ce Allahumma a'azmuha bi'azmihi wa lahmuha bi lahmihi, Allahumma ij'alha wiqa'an li Muhammadin wa alihi. Allahu akbar. Yace ya Ubangiji, ka sanya fansar kashin Hassan shine ya zama kashin wannan dabba da na yanka, sannan fansar namansa ya zama naman wannan dabba, sannan jinin Hassan ya zama fansarsa jinin wannan dabba da aka yanka. Allahu akbar. Wa sha'ruha bi sha'rihi, sannan ka sanya fansar gashinsa shine wannan gashi na wannan dabba. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ci gaba da addu'a, ya ce Allahumma ja'alha wiqa'an li Muhammadin wa ali. Allah ka sanya wannan yanka da muka yi ya zama garkuwa da kariya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalansa. Imam Hassan alaihi salam, ba kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su ce a'a, Shi'a su a gurinsu ba sa ganin mutuncin Hassan ba, ba sa girmama Hassan saboda bai yaƙi ba. Ba haka ba ne. Shi'a suna ganin Hassan mai daraja ta farko kafin daraja ta Imam Hussein alaihi salam. Domin me? Hassan yayan Husaini ne. Domin me? Hassan yana gaba da Husaini. Kafin Husaini ya zama imami, Hassan ne imami. Don haka Hassan imamin Husaini ne, amma Husaini ba imamin Hassan ba ne. Hassan shugaban Husaini ne, Husaini amma ba shugaban Hassan ba ne. A wannan bayani tartibi na tsarin Shi'a. Saboda haka yake cewa Imam Hassan alaihi salam mutum ne wanda yake hadisai daban-daban na manzo sallallahu alaihi wa sallama da aka faɗi daraja da falala ta Hassan da Husaini, to sunan Hassan ke fara zuwa, sannan sunan Husaini ya zo. Manya-manyan malamai Na ahlus sunna sun rawaito irin yadda Imam Hassan alaihi salam yake da kyauta, yake da baiwa. Wato Imam Hassan alaihi salam ya gaji kakansa annabin rahma Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam wajen bayarwa. In ka tambayi Hassan, sai ya tattare dukiyar ma gaba ɗaya baka. Masu ruwaya suke cewa Abu Nu'aym al-Asfahani a cikin littafinsa Hilyatul Awliya yana magana cewa Imam Hassan alaihi salam ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya sha raba dukiyarsa gaba ɗaya gida biyu, ya ce ya bar wa Allah raba. In aka zo gurin Imam Hassan alaihi salam, yana da takalma guda biyu, aka nemi taimako sai ya ɗau kafa ɗaya ya ba da ɗaya, ya raba guda biyu. In aka zo neman wani abu sai ya raba biyu ya ba da rabi. Aka ce wani mutum ya zo ya tambayi, ya roƙi Imam Hassan alaihi salam ya taimaka masa. Imam Hassan alaihi salam ya ba shi dirhami 50,000, sannan kuma ya ba shi dinare 500. Da za mu ɗauka yanzu mu ce dinare 500, mu ɗauka yanzu a ce a zuwa auna dinare 500 ɗin nan, diyar mutum fa dinare 1000 shine fa diyar mutum. Yanzu da za ka ce rabin diyar mutum, kawai mutum ya tambaye wani malami ya ce taimaka mun, sai ya ɗauko miliyan kaza ya bashi. Ai kun ga kuɗin da yawa. Ko yanzu wannan kyauta da Imam Hassan alaihi salam yake yin, aka ɗauko aka lissafta wannan dinaran da dirhamin, za a ga cewa kuɗi ne mai yawa, ba ɗan kaɗan ba. Da haka Imam Hassan alaihi salam yana yin kyautar da sai an zo da ainihin jaki ko raƙumi za a ɗauki kyautar kuɗin da ya bayar, sai an zo da jaki ko raƙumi sannan za a ɗora wannan kuɗin a ɗauke su a tafi da su saboda yawansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa mana falaloli da daraja da ƙima ta Imam Hassan alaihi salam a gurare daban-daban, wanda akwai hadisi wanda Abu Huraira ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya shiga gidan Fadima alaihi salam, sai ya zauna a tsakar gidan. Yana zaune sai ga Hassan ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kama Hassan ya rungume shi. Da ya rungume shi, Imam manzo Allah yake cewa, ya sumbace shi, manzo Allah ya rungume shi ya sumbace shi, yake cewa: "Allahumma uhibbuhu wa uhibbu man yuhibbu." Ya Allah, ina ƙaunar Hassan kuma ina ƙaunar mai ƙaunar Hassan. A wata riwaya yake cewa: "Allahumma inni uhibbuhu." Ya Allah, ni fa ina ƙaunar Hassan. "Fa ahibba man yuhibbuhu." Ya Allah, ka ƙaunaci wanda ya ƙaunaci Hassan, ka so wanda ya so Hassan. Wannan taƙaice kenan wannan haihuwa ta Imam Hassan alaihi salam. An haife shi ne a riwaya mafi inganci ranar 15 ga watan Ramadan a shekara ta biyu ko kuma shekara ta uku bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka Imam Hassan alaihi salam ya rayu da kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekarun da basu gaza 7 ba zuwa shekaru 8. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.